A matsayinka na musulmi wanda kake bautawa Allah subhanahu wata'ala da nufin kana sa ran Allah ya ji kanka bisa rahamarsa ya shigar da kai aljanna, to fa ba zai yiwu ba a wannan duniyar ka zama sakarai, ka zama sauna, ka zama kamar wata ƙwallon ƙafa, wannan ya harba ka nan, wannan ya harba ka can. Kamata ya a matsayinka na mai hankali ka riƙe hanyar da wanda ka san ma'asumi ne baya kuskure, zaɓaɓɓe ne daga Allah, ba yanda za a yi kuskure cikin abin da yake shari'a ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, baya magana da son zuciya, duk abin da zai faɗi wahayi ne ake masa. Ka ɗauki maganganunsa kai aiki da su, kai riko da Alƙur'ani bisa fassara Annabi da sahabbansa, kai riko da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kai riko da maganin sahabbai khulafa'ur rashidun Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Kai iya bakin ƙoƙarin ka kai addinin ka kana mai kwafin abin da Annabi ya sahabbai suka yi. Duk abin da bai zama addini a zamanin Annabi da sahabbansa ba, to ba zai taɓa zama addini a yau ba. An yi addinin musulunci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ƙarni na farko lafiya lau. An yi a cikin ƙarni na biyu, daga ƙarshe ƙarshen ƙarni na biyu fitintunu suka fara kunno kai, bidiyoyi suka fara ƙarfi, suka fara mamaya a cikin biranen musulunci. Bid'ar khawarij, bid'ar mu'tazila, bid'ar sufiya, bid'ar rafilawa. Haka shari ya game al'umma, kowa yana kago abin da ya gani a matsayin addini, kuma yake lazamta mutane wannan abin, yake kira cewa wannan ɗin shine hanyar da za ta sada mutum da Allah da manzansa, kuma ita ce hanyar tsira. To amma in dai mutane ba kunnen kashi za su yi ba, hankali ya isa ya zama alkali. Duk abin da bai zama addini a zamanin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, to fa ba zai zama addini a bayansa ba. Da mutane sun hutar da kansu idan suka riko da abin da Annabi Muhammad ya kawo musu. Domin kuwa sunna ita ce take haɗa kan mutane, bid'a ita ce take rarraba kan al'ummar musulmai. Domin sunna ita ce asali a cikin addinin musulmi, bid'a bujurowa ta kuma kikketa mutane gida-gida. Babu abin da zai mai da mutane zuwa ga asalinsu sama da riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan ba zai yiwu ba sai da nisantar bid'o'i da malaman bid'a masu dilmiyarwa. Idan ko mutum bai yi haka ba, to har abada ba zai gushe cikin bata ba. Wasu yankuna na bidiyo da suka bayyana na 'yan ɗariƙar Tijjaniya suna magana akan ƙaramin shehinansu sun ɗauki hankali a waɗannan kwanakin. Bidiyo na farko wanda zan gabatar muku daga cikin waɗancan bidiyoyi, inda ga wani shehin ɗariƙa yana ba da labarin wato cewa Shehu Ibrahim Inyass yana da mata ɗaiɗai har guda 17. Daga cikinsu akwai wacce saboda tsufa ma har sai da ta makance. Mu dai abin da muka sani addinin musulunci, kowane musulmi an dakatar da shi akan mata huɗu. Zababben halittu, shugaban halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine aka halatta yin adadin matan da yayi. Adadin matansa sallallahu alaihi wasallam da ya aura a wannan duniya guda 11 ne. Guda ɗayan nan biyu sun mutu gabanin sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sauran tara su ya bari su ne suka yi masa takaba. Waɗanda suka yi masa ya mutu ya ba su su ne waɗanda suka riga shi mutuwa, su ne Nana Khadija da kuma Zainab bint Khuzaima. Amma sauran taran dukansu su masa takaba. Kuma gabanin ya bar duniya Allah ya ce la yahillu lakan nisa'u min ba'du wala an tubaddila bihinna min azwaj. Wasu mata ba su halatta a gare ka ba bayan waɗannan, kuma bai halatta kai wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin da su ba, ma'ana bai halatta ka saki wata ka auri wata a madadin wata ba. Waɗannan su ne matanka, ma'ana su ne matan manzon Allah a nan duniya, su ne matansa aljanna. To daga nan aka dakatar da manzon Allah kan wannan adadin sallallahu alaihi wasallam, amma al'ummar sa an tsayar da su akan mata huɗu. To amma kwatsam sai gashi ɗaya daga cikin muridan Shehu Ibrahim Inyass wanda makusancinsa ne, ya san shi har matan ma ya san su, yana ba da labarin cewa matansa ɗaya har guda 17.
Shehu Ibrahim ka shiga cikin gidansa, matansa 17 ne, amma ainihin matan huɗu dun na san su. Akwai wani sai da Rukayya, in ka shiga ana lissafin ta cikin matan Shehu Ibrahim 17. Uwan Rukayya sananin sufa ta makance ba ta gani, mata ne haka ta bushe.
To fa da yake wani yana iya cewa ana nufin adadin matan da ya aura, wanda shi mai wannan magana ba haka yake nufi ba. Inda wannan ne to da bai ambaci cewa matansa 17 ba, da ya ce ya yi auri mata, ya rabu da wasu, da matan da ya rabu da su da wanda ya kaza adadin su ya kai 17. To bayan magana ne akan matan da Inyas ya aura a rayuwarsa. Mun jima muna jin cewa daga cikin ɗabi'ar Shehu Ibrahim Inyass duk inda ya je yakan yi aure. Hakan ne yasa adadin matansa suka yawaita. Wannan maganar ta ɗauki hankalin mutane sosai a waɗannan kwanakin. Me za ku ce game da wannan? Sannan menene ra'ayoyinku? Bidiyo na biyu mai jan hankali wanda ya bayyana, inda aka ji wani shehin ɗariƙa yana yin wasu maganganu waɗanda suke na ɗaya akwai rashin ladabi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na biyu akwai guluwi wajen yaban wannan shehin su, inda ya siffanta hoton Inyas ɗin da cewa Inyas ɗin da kansa yake ikirarin cewa duk sanda aka ɗauke shi a hoto, inda masu ɗaukar hoton sun dace sun ɗauki hoton daidai, to ba wanda za a gani a hoton sai manzon Allah. La ilaha illallah.
Daga ciki ya ambaci wasu karamomi na shehin, wanda daga cikin waɗannan karamomin akwai cewar an gan shi ya cewa Inyas anta anta, aka dawo aka ce huwa huwa, aka dawo aka ce ana ana. Waɗannan makaman makamai ne na da'awar allantaka, saboda daga cikin abin da suke faɗi huwa yana daga cikin sunan Allah. Suna cewa ya huwa, ya man la huwa illa huwa. Da haka huwa a wajensu sunan Allah ne. Haka anta sun ce ka ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Haka ana suna cewa Allah ce innahu la ilaha illa ana. Yasa suka ce duka wannan shine makami na tauhidi guda uku. Huwa makami ne na amma, wato waɗanda suke gama garin mutane masu cewa shine Allah. Sai makami na mutawassidin yan tsaka-tsaki waɗanda sun fara yin ido sun sa ɗan ba sun fara zuwa tsakiya, su ne waɗanda suke cewa al-muqtasidun, yan tsaka-tsaki, su ne waɗanda su ba su kai matsayin arifai ba kuma sun bar matsayin mahajubai. Suna cewa su ne in sun zo zikiri suke cewa la ilaha illa anta. Wanda suka yi ƙololuwa, suka yi wasuli, suka kai muntaha a tauhidi a ce wasu suka kai ƙololuwa a aqidar su, to waɗannan su ne haƙiƙanin arifai, su ne masu cewa la ilaha illa ana, wato ni ne Allah kenan. Waɗannan sun kai matakin da ba sa ganin komai sai Allah, duk abin da suka gani Allah ne, suna ji su ma alloli ne. Duka wannan yana cikin littafin Shehu Ibrahim Inyass Kashiful Ilbas. Abin mamaki sai gashi wannan muridin yana faɗi, an cewa Inyas huwa, an ce masa anta, an ce kuma ana ana, ya kuma tabbatar da ana ana din, wanda wannan shine hakikanin da'awar Allahntaka. Haka daga cikin kalamomin da ya ambata, yanda shehun ya keta ruwa a cikin mota. Duka dai za ku ji waɗannan kalaman daga bakin wannan gingime man shehin na ɗariƙar Tijjaniya.
Sheikh Ibrahim ka shiga cikin gidansa, matansa 17 ne, amma ainihin matan huɗu tun na san su. Akwai wani sai da Rukayya, in ka shiga ana lissafin ta cikin matan Shehu Ibrahim 17. Uwan Rukayya sananin sufa ta makance ba ta gani, mata ne haka ta bushe.
To Allah Ubangiji ya kyauta. To mu dai abin da muka sani addinin musulunci, in banda annabawa ba wanda ya halatta ya auri mace sama da huɗu a wannan addinin. Sai dai kamar da kuka sani a wajen su fa suna cewa akwai haƙiƙa akwai shari'a. Wannan ilimin na haƙiƙa shine abin da 'yan fairar Ibrahim Inyas suke tafiya a kai. Kuma wannan shine dalilin da ya saka ga su dan anti suna da awar komai Allah ne, su sha giya su yi zina. Saboda a wajen su babu wani zunubi a ban ƙasa a ilimin haƙiƙa. A shari'a ita kuma shari'a a wajen masu ilimin haƙiƙa wata dabara ce kawai annaba suka yi wa mutane don mutane su ba Allah. Amma in banda haka, in ka samu yaƙini bayan kai wasuli, to fa ai komai Allah ne, duk abin da mutum yayi daidai ne, domin kuwa Allah baya kuskure. Duka wannan idan ka bibiya aƙidunsu zaka iya cin karo da su cikin littattafansu. Haka in ka ci gaba da bin maganganun malamansu zaka iya jin irin waɗannan maganganun. Allah ka tsare mu taɓewa duniya da lahira.
Ya ce kai sai inda na bi ɗaukan hoto na ake yi ana ta farin ciki ana murna, pau pau pau, ana ta ɗauka ta a hoto. Ya ce wayo Allah, ya ce ina ma masu ɗaukan hoto na hoton bai ba su matsala ba. Ya ce duk wanda ya ɗauki hoto na sun samu matsala bai ɗauko sosai ba. Shehu ya kace hoton ka bai ɗauko bai ce falau sawaruni fil haqiqati lam yarau wa shakhsi mahbubin bihi natamatau. Falau sawaruni fil haqiqati, da masu ɗaukan hoto sun ɗau haƙiƙanin hoto na lam yarau suwa shakhsi mahbubin. Da an wanko hoton Shehu ya ce ba wanda za a gani, ana wanko hoton sai a ga Annabi Muhammad ya ce bihi na tamatau, wannan da muke jin daɗi da shi. Yace to saboda an samu matsala, ya ce shi yasa hoton bai ɗauku ba, su kansu masu ɗaukan hoton bai ɗauku ba. To da suka je shi sarkin Kano Abdullahi Bayero ana ta dawafi a Kaaba, yana ta kewaye Kaaba, kawai sai ya ji ana cewa huwa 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 huwa. Shi bai ga mai magana ba, shi dai ya ji ana cewa huwa huwa, shine shine. Sai ya duba haka, ya duba ko ina, sai ya ga bai ga kowa ba sai Shehu Ibrahim gaban sa. Ana fitowa yana kallon Shehu sai ya ce da Shehu wallahi anta anta. Sai Shehu ya ce wallahi ana ana. To ya zai kaza kaza kaza. To kai kaji mulki irin na Shehu. Shehu ne fa yake tambayar sarkin Kana, ya ce malam a ina kake? Ya ce ni ina wani gari ne Kano a Najeriya, ina so ka kawo mana ziyara saboda na tabbatar da kai ne gausin wannan zamani, saboda ga abin da na ji ana faɗi, kuma addu'a da nake tsakanina ga Allah ba kowa nake addu'a, na ce Allah ya sa in zama sarkin Kano, da Ciroman Kano ne, yanzu na zama sarki, Allah ya sa in je aikin haji ina kan kujerar sarauta. Duk sarakunan da ake a Kano ba wanda ya je haji, saboda ya za su je haji a jaki ko a ƙarf, Ran da aka haifi Shehu Ibrahim, jirgin sama ya fara tashi a duniya. 1900, 15 ga watan Rajab, bayan sallar la'asar. Ran da aka haifi Shehu, rannan jirgin sama ya fara tashi a duniya. Shi sa ka je na cewa kad hassani bil ilmi wa tasrifi in qulta kun yakun bila taswifi. Shehu Ibrahim. Wannan sarki suka shirya, Shehu ya ce to ka je zan zo. Bayan tsawon lokaci sai Shehu ya ce da su Alhaji Abdullahi ‘ya'yansa, sai ya ce zan je wani gari Kano. Suka ce ina ne kuma Kano? Ya ce wani guri ne a Najeriya, yau zan tafi. Suka ce to ai Shehu yau ba jirgin da yake tashi ma a Senegal, a nan Dakar. Shehu ya ce yau kuma jirgin ne kuma zai ɗauke ni ba? Yau da baya tashin yau zai ɗauka. Wato shi dan tafiyar nan da ya yi zuwa ƙasar Gambia kenan. Ka san daga ƙasar Senegal zuwa Gambia, daga ƙasar Senegal zuwa Gambia akwai ruwa babba tafkeke. Babu wata hanya da zaka bi sai dai ta ruwa. Jirgi ya ɗauke ku da kai da mota gaba ɗaya tsallakar da ku, kamar shigen wannan wato ai Ukari, wannan Ibbi ɗin nan. Kaga Ibbi ai sai ka hau kwale-kwale ko a ɗauka a basi ya ɗauke ku a motar gaba ɗaya fita da ku. To can na Shehu da ya ɗauko shi, direban suna tafiya suna zuwa, daga ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yamma ake tashi masu ɗaukan mutane su tsallakar da su kogi. Sai suka zo 6 ta huce an tashi, har ma an ɗaɗɗaure jiragen an rufe gurin. Sai direban ya ce da Shehu, to Shehu gashi mun zo a makara kuma sun tashi, sai dai mu koma Kaulaha gobe ma dawo. Shehu Ibrahim ya ce yau za mu kwana a Banjul insha Allah ta'ala. An fari gun ba wata hanyar sai wannan. Sai shiru yana sauraron Shehu. Da Shehu ya samu bayan wannan direban na motarsa, ya samu kafaɗarsa, Shehu ya matim, sai ya ji gaba ɗaya baya jin tsoro, sai ji ya daina jin duk wani tsoro shi direban. Sai Shehu ya ce da shi, ka yi wa motar ki mu danna ta cikin ruwa. Da yawa mota ki, direban ya ce kawai sai na danna cikin kogi. Ya ce muna keta gudu, muna keta gudu. Ya ce dire, ya ce na huce ma ruwan ni ban sani ba. Ya ce na gigice ina ta gudu. Kawai sai Shehu Ibrahim ya ce in tsaya, ga gidan mun zo. Dama Shehu yana da gida a can wanda yake zuwa ya huta, har an je ma shi bai sani ba. Ya ce ga gidan mun zo, tsaya. Shi ko wannan fa na Agege yayi ba da labari.
Wallahi rashin da'a ya kassara wasu. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Da nagari da mugu dai daban. In kai ne sarkin mahaukata dai, da nagari da mugu daban, da ɓarawo da liman daban. Ko za maka bayani? Wani mahaukaci a kwamfan ya fito yana fasa mutane. Sai wani Malam Muhammadu Kwako, Malam Muhammadu Dakwal yana tafiya da mashin ɗinsa. Sai ga Malam Muhammadu Dakwal ya yi shiga irin ta musulunci da rawaninsa, yana fasa mutane ana gudu. Da ya zo wajen Malam Muhammadu sai ya ce Allah ya gafarta mana. To kaga da nagari da mugu da bambanci. To la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Wallahi da mai tauhidi da mushriki daban, wallahi da fasiki da salihin bawa daban, wallahi da mata aure da karuwa daban. Ko ba bambanci? To gurin kyau ɗin nan na imani, na tauhidi, na aikin yi, na halaliya, na biyayya, na gaskiya, na riƙon amana, aikin aljanna ne. Allah ka tabbatar mana da shi, Allah ka shigar da mu aljanna ka ta firdaus da rahmar. To kun ga shirka, shakka, sata, zina, liwaɗi, shiga ƙungiyoyin cultism na asiri, tsafin turawa da suka kawo, to ya kasara wa'yansu. Wanda ya bi hanyar su ya zama ɗan wuta, Allah ya tsare mu. Amma ƙofar tuba fa tana nan a buɗe, da ba ta buɗe Fafaroma ya tuba. Jama'a, Fafaroma ya tuba. Wai tunda an riga an faɗa, sai na ga kuma ni in yadda da ya tuba ya musuluntan ya fi wa hatta Fafaroman amfani.
Da wanda ya ce a ina nan ina kafirci, da ni da na ce na ji wai ya tuba, ya tuba, to magana ta tafi wa fafaroma amfani da mai cewa har yanzu yana kafirci, ko duk ɗaya ne. Allah ya sa ya tuba. Kuma manyan-manyan kiristoci da suke tuba saboda rashin gaskiyar da yake ciki, wanda a ƙasashen Turai sai da aka yi taiwa coci-coci tara, har shekaran jiya wacce ma an fita a labarai an ɗaga wa'yansu coci-coci an yi musu tare dala miliyan kaza za su biya don sun yi fyaɗe, sun yi luwaɗi. To kar wani ya shiga luwaɗi. In za a tara maka jifa-jifan ƙasar nan a baka, kar ka kwanta wani ya yi luwaɗi da kai wo. Kuna ji? Da nagari da mugu daban, da ɗan wuta da ɗan aljanna daban. Inda alheri yake a wajen 'yan aljanna, Allah sa da mu a cikinsu. Ashabul jannati humul faizun, 'yan aljanna su ne masu samun babban rabo, Allah ka ba mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar. Sheikh Muhammad Sani Yahaya, Allah ya saka da alkhairi.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu duniya da lahira, ya sa mu cikin ahalin imani, ya kare mu daga yaudarar shaiɗan, ya raba mu da kaucewa hanyar siratal mustaqima. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.